Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda wa'innan mutane suke cewa yana kama da jikan gidansu Alhaji Fulani da ya rasu. A hankali ya biyo su, amma akwai distance tsakanin su, yana addu'a Allah ya sa numbar Hajo yana shiga. Idan ba haka ba yana iya ɓacewa ya rasa inda za shi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yana tafiya cikin ƙaramin ƙauyen sai yake ganin kamar ya san wurin, haka ne yake jin kamar ya taɓa wucewa ta wannan hanyar kafin nan. Daman sanda ya zo ana yawo da su sosai, duk da ba wani daɗewa ke ba. Yana tafiya yana ganin kanshi kamar ya taɓa zuwa wurin. Daga idanuwa ya ga ƙaramin garin ɗin gaban shi, sun yi tafiya kamar na minti 10. Yadda ya ga wannan picture ɗin village ɗin ya nuna mishi kamar ya taɓa bi ta wannan hanyar. Tamkar ana nuna wa mutum picture haka yake gani. Tsayawa ya riƙe da waist ɗin shi yana kallon ƙauyen da nesa. Kamar na taɓa zuwa wurin, ya faɗa a kan shi cikin ranshi yana kallon ƙauyen. Waigawa ya kalli bayan shi ya sake maimaitawa. "Yes, na san wannan wurin," ya faɗa cikin tsananin mamaki. Wani ne ya zo wucewa ya zube mishi idanuwa yana kallon shi, idanuwa Mudassir ya rufe. Hoton wurin yana ƙara dawo mishi. Mutum ya yi losing memory ɗin shi, yana da kyau a dinga bashi abubuwa da zai riƙa tunawa. Za su taimaka mishi wajen da ya dawo da hankalin shi. Yadda mutumin ya fara sauri ba don komai ba sai dan mutumin ya kamar fatalwa. Abinka da ƙauye bai da girma, sanda ya zo da farko duk gidan sun zo ganin shi. Lokacin da ya mutu kuma duk sun ji, hakan ya sa ganin mutum da ke kama da shi ya sa mutane suka rinƙa kallon shi suna maganganu. A hankali ya fara takawa zuwa ƙaramin ƙauyen, takawa kawai yake dinga yi ya isa cikin garin. Duk wanda ya zai gan shi sai ya sake kallon shi a karo na biyu. In kuma mutum ne sai ya ga sun haɗa baki suna magana kamar magana shi suke yi. Daga nesa ya ga wani saurayi ya taho, saurayin na daga ɗaga kai ya kalli Mudassir ya tsaya. Yana ɗaya daga cikin cousin ɗin shi wanda suke aiki tare da shi a Kano lokacin da komai yake lafiya. Wannan bawan Allah na ganin mutumin ɗayan ya taho sai ya tsaya. Ya yi kuka sosai lokacin da ya rasu. Ya riga ya mutu, ana cewa ana samun mutane masu kama, amma wannan kamar ya yi yawa. Har yanayin tafiya. Mudassir na kallon wannan mutumin ya tsaya daga nesa da shi yana kallon shi ma face ɗin shi ya mishi kama da wanda ya sani, amma ba zai iya yin magana ba. Abin da saurayin ya sake sai ga saurayin za su yi same age mate, ya juya da sauri yana tafiya yana juyowa gare shi sannan yana ƙarasowa inda yake a tsorace. Mudassir ci gaba da tafiya yana ƙara shigowa cikin garin. Kamar ya tsaya ya kira Hajjo, amma idanuwan mutane yana damunsa. Bayan kamar minti 3 da tafiya sai ga saurayin daga nesa sun karyo kwana kusan su huɗu, sai ga wannan saurayin ya fara nuna shi kuma yana musu magana. Ko kaɗan bai jin abin da suke cewa, amma gaba ɗaya fuskokinsu ya nuna suna cikin serious. Fasa tafiya yayi sosai, bai san manufarsu ba, yana kallon ɗayan daga cikinsu ya nufo shi yayin da sauran suka tsaya a baya kamar suna jin tsoro. Saurayin na zuwa ya miƙa wa Mudassir hannu, da sauƙi ya samu zuciyarsa yana kallon wanda yake kiransu kamar ya san sa. Sallama mutumin ya mishi, Mudassir ya amsa cikin sanyin murya. Bayan sun gaisa mutumin ya ce, "Bawan Allah, wajen wani ka zo?" Matambayin ya faɗa yana kallon Mudassir daga sama har ƙasa, yana tunanin ya aka yi wannan mutumin yake kama da dead cousin ɗin shi. "Eh, dan Allah, da akwai damuwa ne?" Mudassir ya tambaye shi don sanin me yasa mutane suke kallon sa. Shi dai ya san ba shi da issue a kansu, ko dai sun san shi ko kuma ya taɓa zuwa ƙauyen. "A'a, babu damuwa, ya sunanka kuma wa kake nema?" Mutumin ya tambaye shi. "Sunana Abdullahi kuma ina neman wata Hajjo da ta zo garin nan jiya," ya faɗa cikin sanyi. Ya san it's not easy ka ce wa mutum yana kama da ɗan uwanka da ya rasu, amma wannan mutumin ya yi matuƙar bashi mamaki. Da ya ce sunan shi Mudassir, shi kuma Mudassir bai iya cewa sunansa Abdullahi, amma mamakin da ya shiga mamaki ya kama wannan mutumin sosai. "Hajjo da ta zo jiya, ai ƙanwar mu ce," mutumin ya amsa mishi.
To madalla, Mudassir ya faɗa cikin sanyi. Juyawa mutumin ya koma wajen sauran sai ya ce musu, kun san Allah kama ne kawai, sunan shi Abdullahi kuma wai wajen Hajjo ya zo. ‘Yar Baba Habiba ya raɗa musu. Ikon Allah, yanzu wannan duk kama ne? Wallahi hakan nan naji kamar fatalwa na gani, hankali na ya tashi sosai, ya faɗa yana leƙen Mudassir. Kai kana da matsala. Ka tuna fa ba ɓacewa ya ba, haɗarin mota ya samu ya ƙone ƙurmus. Ina zai dawo, kai dai matsoraci ne. Sai ɗaya daga cikinsu ya faɗa wanda ya fara ganin Mudassir. Shi dai Mudassir yana tsaye inda yake jin suna ta faman kuskus, bai ji abin da suke cewa ba. Ba za ku gane bai mutumin da na yi aiki na tsawon lokaci dole in ce in gane shi in na gan shi, amma kawai shi kenan. Wanda ya fara ganin Mudassir ya faɗa yana juyawa. Wanda yau Mudassir magana ne ya juya gare shi ya kira sa yana cewa ka zo mu kai ka gidan, ya faɗa mishi. A hankali Mudassir yau bayan shi yana fatan ba magana suke a kansa ba. Ba su isa gidan ba. Wajen ya fara ganin Mudassir har ya koma gida yana taɓa su. Labarin ya ga wani mai kama da Mudassir sak. Hajjo da ke cikin ɗaki ji ta gabanta ya faɗi saboda ta ji an ambaci Mudassir. Duk fitowa su kaka suka yi. Kai baka da hankali ko? Da wannan sanyin safiyar za ku kawo mutane irin wannan maganar? Kaka da ke shan fura ta faɗa mishi. Wallahi kaka ki jira ya zo ki gani. Ai wajen Hajjo ya zo sak Mudassir har yanayin tafiyar su. Abu guda kawai ya bambanta su shine launin fata, amma kamannin su guda, saurayin ya faɗa. Hajjo na jin an ambaci sunanta gabanta ya ƙara faɗa duk da ba a waje take ba. Ƙilan kama ne kawai, amma ina wadda ya ƙone cikin mota zai dawo, in ji ɗaya daga cikin 'yan gidan. Ni dai wallahi na tsorata, kusan na fi ku kusa da shi tunda na yi aiki ƙarƙashin shi. Wallahi har da yadda bakin shi ke motsawa in yana magana saurayin yake maganar. Mu dai ka ishe mu, in ji kaka. Shi dai saurayin bai bar maganar ba ya ce, Hajjo kina ina, ya faɗa a hankali. Hajjo da ke cikin ɗaki ta fito babu ɗan kwali kanta, sai dai a baya babu abin da ke kanta ciki. Kin san wani Abdullahi, ya tambaye ta. Hajjo a hankali ta ɗaga mashi kai tana tunanin da gaske Abdullahi ya biyo ta nan daga magana jiya. Daga ina, dan ina ne shi? Saurayin ya sake tambayar ta. Adamawa, ta amsa mishi cikin sanyi ba tare da ta kalle sa, tana tunanin me yasa ya zo yanzu. Sake tambayar ta yi yana cewa dan Adama ne kuma? Bata ba shi amsa ba sai ga sauran samarin sun shigo tare da Mudassir tsaye a waje. Ke ki je kin yi baƙi waje, ɗaya daga cikin cousin ɗinta ya faɗa mata. Komawa ɗaki Hajjo ta yi don faɗa wa Inna ana kiranta. Su ma wanda suka zo ci gaba da maganar kamannin wanda ke waje da kuma Mudassir suka dinga yi, wanda ya sa kafin Hajjo ta fito 'yan gidan suka dinga hawa turmi suna leƙen su ta katanga. Duk wanda zai leƙo sai ya ce la suna kama da shi wallahi. Mudassir da ke tsaye a ƙofar gidan yana jin wani filin da ya san wajen amma bai gane sosai ba. Shi dai zai iya rantsuwa cewa ba wannan ne karo na farko da ya fara ganin wa'annan mutanen ba, amma ya kasa tunawa yadda ya kamata. Yana jin kamar ya taɓa gani har yadda ake kallon sa. In ya ɗaga kai sai ya ga wata yarinya tana kallon shi, da sauri yarinyar ta sauka. Ita kuma Hajjo ta faɗa wa Inna ta yi wani yana neman ta. Kai kawai ta ɗaga mata ba tare da ta ce wani abu ba, amma tana jin hayaniyar da ake a tsakar gida ana cewa baƙon yana kama da Mudassir. Ko kaɗan hakan bai wani dame ta ba, don ta riga ta san cewa Mudassir ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba. Ɗan kwali Hajjo ta ɗaura sannan ta ɗaura hijab ɗinta a kai ta fito tsakar gida. Ta kai mishi ruwa a tabarma, in ji mutanen da suke tsaye tsakar gidan. Baki faɗa mai shi ɗan asalin Adamawa bane, in ji wanda yake ta yawan tambayar. Eh, Hajjo ta amsa mishi saboda ba ta iya bashi gaba ɗaya labarin sa yanzu ba. Kaka ya shigo ki gan shi, in ji ɗaya daga cikin su. A'a, kar ku sa hankalin shi ya tashi yanzu. Ta amsa musu tana shan furanta. Tabarma Hajjo ta ɗauko ta fito waje. Mudassir yana jinjire da bangon gidan, yana ganin Hajjo ta taho ya sakar mata murmushi mai nuna yana matuƙar farin ciki da ya ganta. Durƙusawa ta gaida shi, ya amsa mata cikin mamaki. Tabarma ta shimfiɗa mishi a ƙofar gidan, yana zaune yana kallon ta. Sai da ya balance ya ga ta juya ta ɗauko mishi ruwa ya saurin cewa, Hajjo dawo ki ji, ya faɗa mata cikin nutsuwa ta juyo gare shi. Na ga duk ana ta kallo na. Da akwai matsala ne, ya tambaye ta yana kallon yadda ta rame kamar ya daɗe bai ganta ba. Wacewa suke kana kama da yaya Mudassir, ta faɗa mishi. Mudassir shi ma maimaita yana da sunan yana mishi ƙara a kansa. Eh, shi ne wani wanda nake faɗa maka ya rasu cikin haɗarin mota, ta faɗa mishi cikin sanyin murya. Wai muna kama ne sosai, na kowa sai kallo na yake, har leƙewa ake ta can wurin, ya nuna mata katangar gidan. Ka san ni ma ban san shi ba, amma haka suna cewa, ta amsa mishi. Haje ko dai ne wanda suke nema, ya faɗa yana kallon ta sosai. Anya shi ƙonewa ya cikin mota haka ce kaya da ya hatsarin sai motar ta ƙone, ba ɓacewa ya ba ko makamancin hakan. Ƙonewa ya kawai dai kama ne. Ni ma ai kana yi min kama da dangin mu inna, duk sanda na ganka sai na tuna da ita, ta faɗa mishi da fata. Murmushi kawai yayi kafin yayi adin. Amma baki taɓa faɗa min ba, ya faɗa yana kallon idanuwanta, ita kuma tana kawai da kanta daga kallon shi saboda yadda yake mata kwarjini. Bari in kawo maka ruwa, ta faɗa mishi. A'a, ki bar shi tukunna, ya faɗa mata. Ya suka ce da fatan ba su Bakin ki ba? Ya tambaye ta. A'a, amma ina ba ta yi magana da 'yan uwanta ba, kawai na yi musu bayanin halin shi har abin da ya wa Hinne na faɗa musu, ta faɗa ta manta da cewa ba ta faɗa kowa ba. Me ya wa Hanne? Ya tambaye ta. Ba komai, a bar magana kawai, ta faɗa mishi. A'a, ki faɗa me ya mata, ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi ɗan lokaci kafin fyaɗe ya mata, ta faɗa, voice ɗinta na rawa kamar za ta yi kuka. Fyaɗe? Me fyaɗe? Ya tambaye ta da gaskiyar shi. Saboda shi in za a kashe shi bai san me ya kalar ba. Shiru ta yi saboda ba ta iya faɗa mishi ba. Ganin shirin da ta yi ya ba shi wani abu a cikin tunaninsa, ƙila ya yi raping ɗinta ne ko wani abu. Ni ne yanzu Hajjo ya zami ban san a raba mu, ya faɗa mata. Hajjo ta buɗe baki ta magana, matasan suka fito daga cikin gidan. Still dai ba su daina kallon Mudassir ba. Ba kamar wanda ya taɓa mishi aiki. Shi dai yana tunanin wannan akwai wani abu da yake da haɗi da Mudassir. Hakan ya sa ya yi shawarar wani abu cikin ransa. Ya kamata ya kira Alhaji a cikin daren nan. Abun ba abun wasa ba ne. Dama yana da ajiyayyen lambar da Mudassir ya bashi wadda ta kasance ta Alhaji, wanda sai mutane da jikinsa ne suke iya kiransa. Ai kuwa wannan bawan Allah hakan yake ji kamar shi ne Mudassir. Ke san tunda kika zo baki je gidanmu ba, ki tabbatar an jima ki zo kafin ran baba ya ɓaci, ya faɗa Hajjo da ke durƙushe kusa da Mudassir. To, ta amsa mishi kanta ƙasa. Wai me yasa baki bashi ruwa ba? Ya sake faɗa yana kallon Mudassir da kyau. Mudassir bai kalle sa ba. Bai kalle shi ba. Kawai yana son ya bashi dama ya ga yadda zai yi. Shi ya ce a bar shi, Hajjo ta amsa mishi, amma 'yan birni ba ku da wayo. Haka nan ki yi baƙo kuma ki faɗa mishi za ki kawo mishi ruwa, Allah ya kyauta halinku. Sil ya faɗa yana ƙara kallon su don ya ga yayi magana. Shiru Hajjo ta yi kanta ƙasa tana wasa da yatsanta har sai da ya tafi ya tsaya ya ce, Hajjo, ɗan baƙon ki ba yau zai tafi ba, da akwai wajen kwana a gidanmu, daman mai kama da shi gidan mu yake kwana duk sanda ya zo. Saurayin ya faɗa. Wucewa ya Mudassir ya kalli Hajjo ya ce, wallahi yadda yake mini kallon sani, ni ma haka nake ji kamar na san shi. Ina ganin fuskar shi kamar na taɓa ganin sa, Mudassir ya faɗa Hajjo. Hira suka yi na ɗan lokaci. Ta shiga ciki yayin da shi kuma ya zauna yana kallon mutanen da ke wucewa. Yana nan zaune da kishin gida, yana nan kan tabarmar bacci ya ɗauke shi. Hajjo na shiga gida aka dinga tambayar ta inda ta san wannan mai kama da Mudassirin, haka ta ce gidan aikinta. Shi yasa bata san wani detail a kansa ba. Nan ta faɗa wa 'yan gidan shi ba ɗan gidan ba ne ba. Amma bari ta fita, tana fita sai ta ga Mudassir ya fara bacci kuma nan ƙofar gida. Me yasa yake jin irin wannan baccin haka lokaci guda? Shi jin sa yake kamar a gida yake. Wucewa ta je gidan uncle ɗin nata ta ga wayannan samarin ƙofar gidan sai labarin Mudassir suke. Wannan da ya mishi aikin na ganin ta ya ce, yauwa ga Hajjo nan, wallahi in har ta faɗa min gidansa a Adamawa sai na je na dubo 'yan gidan sai in ga irin kamanninsa, amma gaskiya hankali na ya kasa kwanciya, ya faɗa cikin maganar gaske. Hajjo na ƙarasowa kira ta waje su ta je. Ɗazun na tambaye ta wannan mutumin ɗan Adamawa ne baki ban amsa ba. Nan Adamawa iyayensa suke? Ya tambaye ta yana ƙara jinjina tambayarsa. Yaya ba shi ba ne wanda kake tunani, Hajjo ta fara faɗa mashi. Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, ki amsa mana, bana son hayaniya, ya faɗa mata a taƙaice. Ni dai a gidan aiki na san shi, gidan iyayen shi ne nan gidan. Sauran ƴan uwan shi na nan suna kama da shi, ya faɗa again. Wallahi Sabi'u matsala gare ka, in ji ɗaya daga cikinsu ya faɗa mai tambayar. Ni dai ku ƙyale ni, ni na san yadda nake ji, ya amsa musu kafin ya ƙara komawa ga Hajjo. A'a, ba a gidansu ba ne. Ce min yi bai san kowa nashi ba, ya ce haɗari yayi aka kawo shi gidan sai ya manta kowa nashi, bai san inda yake ba. Duk idanuwa suka zaro suna sauraron Hajjo da ke magana. Duk kun saki labba kuna jin ta, zan cewa kuke ɗan cikin Adamawa ne, wallahi na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, wannan Mudassir ɗinmu ne, ya faɗa musu. Kafin ya juya ga Hajjo da ta kasa yadda da abin da yake faɗa, kawai take ganin kamar su ne kawai. ‘Yar uwa ci gaba, ya faɗa Hajjo. Ni da iyakan abin da na sani kenan, Hajjo ta faɗa mishi. Wai shin kin san yaushe ya zo gidan kuma ya sunan mai gidan? Ya sake tambayar Hajjo. Shiru Hajjo ta yi kamar tana tunanin wani abu. Sunan mai gidan Alhaji Buba. Ranar da na fara aiki gidan aka sallamo shi daga asibiti, yanzu kusan wata ɗaya da 'yan kwanaki kenan. Kuma ya ce ya ɗan daɗe a asibiti kafin a sallamo shi, ta faɗa mishi. Allah mai iko, yanzu nan ba sunan shi ne na gaskiya Abdullahi ba ko? Eh, Hajjo ta ce. Madalla, ki shiga gida, ya faɗa mata yana miƙewa ciki. Hajjo ta shiga alhalin shi Sabi'u ya bar inda suke zaune yana saka hannu cikin aljihunsa. Bin shi matasan suka yi da ya ce, me za ka yi kuma? Ya tambayi Sabi'u da ya fito da baby Nokia phone ɗin shi yana neman lambar. Alhaji Mudassir zan kira. Ya amsa musu a taƙaice yana lambar da ya yi saving da uban gidan Mudassir. Ina ganin lambar ya yi dialing ya kafa a kunne. Kana nufin kana da wanda ke magana? Bai ƙarasa ba Sabi'u ya ɗora hannu bisa baki yana cewa ku bar magana, ya shiga. Ya kwantar da hankalinsa, ya faɗa.
A ɓangaren Alhaji Mudassir, yana zaune a ɓangaren shi a tun da aka samu matsala bai fita masallaci ba gabaki ɗaya. Baya taɓa fita waje da ƙafafuwansa, yana riƙe da wayar shi da ya gama waya da inspector ɗin shi. Yau da gari bai daɗa wayewa ba ya kira shi, aƙalla ya fi sau uku yana tambayar shi news. Shi dai inspector faɗa mishi yake har yau ba a yi amfani da wayar ba, don haka ya yi haƙuri ba a yi tracking wayar ko lambar sai in an yi amfani da ita. Yana zaune a ciki da baƙin ciki. Waya yana hannun shi tana ringing. A hankali ya kalli face ɗin wayar, ya ga number bai santa ba, amma kuma an kira shi da personal line ɗinsa da ba wanda yake kiran sai in business line ne. Da sauri ya receiving call ɗin da wanda bai sani ba directly ko da business line ne. Silent wayar yayi. Saka wayar yayi a silent saboda baya son ya yi wani aiki yanzu. Sake duba wayar kuma ya tuna waye yake kiransa a wannan lokacin, ko dai wani abu ne mai muhimmanci. Bai cika kiran mutane da shi ba, sai in important abu ko kuma family. Ranar da ya kira Sabi'u da shi ya mance akan abin da ya sa ya kira shi. Yana kallon waya za ta tsinke ya ɗauka ya picking tare da sakawa a loudspeaker ya zauna. "Assalamu alaikum," wasu abin da aka faɗa muryar namiji ta fito daga cikin. Ya san mutumin yana son ya faɗa mishi wani babban abu ne da yake da amfani, kila akan kisan ɗan shi. Dan in haka ne ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. "Wa alaikum salam," Alhaji ya amsa masa. "Mai gida, ina kwana?" Sabi'u ya gaishe shi. "Lafiya ƙalau, alhamdulillah," Alhaji ya amsa mishi. Ba tare da ya tambayi wa ke magana ba, dan ya san mutumin tabbas ya riga ya san shi. Shi ne ya ɗan biyo baya can daga ɗan ɓangaren Sabi'u ya kalli wayanda suke tare da su, yana ƙoƙarin karfo wa kansa ƙarfin gwiwa yadda zai wa Alhaji bayani exactly abin da yake son ya faɗa mishi akan ɗansa. Sai kuma ya tsinci kanshi da tsoron idan kuma ƙarya ne ba shi da kamace kawai fa ya zai ya san ko da Alhaji ba, ko da shi ba ɗansa ba ne, tabbas suna da alaƙa da Alhaji. "Mai gida, sunana Sabi'u daga ƙauyen," ya kira mishi sunan garin da suke, wato ƙauyen kakansu su Mudassir. Alhaji ya gane sosai. Shi yasa yake da number su. "Madalla, ya kuke? Da fatan kuna lafiya," Alhaji ya amsa mishi. "Lafiya lau, alhamdulillah mai gida," Sabi'u ya faɗa cikin sanyi. Shiru ya ɗan biyo baya na 'yan sakanni 2 kafin Alhaji ya ce, "Da fatan lafiya sa ka kira ni," ya faɗa mishi. "Eh, amma ban sanya za ka ɗauki abin da zan faɗa maka ba," ya faɗa cikin rawar murya. Zama Alhaji ya gyara, yana son ya ji, shi baya son magana na wasanni ko kuma abin da bai kamata ba. Amma mutumin ya masa statement ɗin a lokacin da za ka so ka saurari abin da ya zo da shi, saboda gabaki ɗaya ya nutsu. Ya san familin Mudassir ne. "To, ina sauraron ka, amma wa ya baka wannan lambar, ko marigayi ya baka?" Alhaji ya faɗa cikin mamaki. "A'a Alhaji, kai ka kira ni da ita da bai dawo gida ba. Ina cikin wanda suka yi aiki a ƙarƙashin sa, shi yasa na ajiye lambar." Sabi'u yake yarin Alhaji about yadda ya samu lambar. "Alright, ina jin ka," Alhaji ya faɗa. "Mai gida, ina tunanin mai gida Mudassir bai mutu ba." Wannan magana ya zama tamkar an ɗauki wani abu an ɗora masa aka a soka maka cikin kunne, zan wannan abin yayi walƙiya ya ɗauke a cikin zuciyarka, ya soki zuciyarka. Wani irin abu Alhaji ya ji da bai san lokacin da ya ja tsoki bai saka hannu ya latsa wayar shi zai kashe wayar. Inda yau ɗan shi ba ɓacewa ya ba, da ya fi kowa farin ciki a rayuwarsa. Inda a lokacin da aka yi accident ɗin ba a gan shi ba, da wannan call ɗin shi ne zai kasance abin farin ciki a tare da shi. Amma mutumin da ya ƙone duka hannuwan shi, mutumin da ya ƙone gaba ɗayansa, har yau motar shi na cikin gidan a rufe, ta yaya za a ce ya dawo? Ka riga ka yi sa'a cewa ka fito daga cikin family, amma da na sa an koya maka hankali a rayuwarka, Alhaji ya faɗa. Samarin kallon juna suka yi kafin ya ce, "Wallahi kar ku ga laifin wannan mutumin. Bai yi ɗan da kake ka binne ka daina raye kuma baka daina raye kuma a zo a ce maka wai ƙarya ne," in ji ɗaya daga cikin su. "Amma ku kan kun san in har ya ga wannan ya ce ɗan shi ne, sai dai in an gama bincike a gano ba ɗan shi ba ne," in ji Sabiu. "Zan sake kiran shi," Sabiu ya faɗa yana sake dialing lambar Alhaji. Alhaji da ke zaune yana kunkuni na jin wayar shi na ringing ya banza da wayar yana cewa, "Ina ƙoƙarin tada min hankali," ya faɗa cikin fushi. Wayar na gama ringing ta ya fara ringing again. A fusace Alhaji ya ɗauka ya fara cewa, "Kai, na yi maka kama da abokin wasan ka?" ya faɗa in very harsh tone. "Kana hauka zaka ce yaron da ya ƙone cikin mota aka binne sauran abin da ya rage? Ina hakan ya taɓa faruwa? Ko an faɗa maka a cikin shirin fim ne?" Alhaji ya faɗa cikin fushi sosai kamar zai tsaga wayar. "A'a ubangida, ba haka ba ne, wallahi wani ne ya zo nan ƙauyen ɗazu kuma," Sabi'u ya fara faɗa cikin sanyi. "In ba hauka ba, ina ɗana yana raye, ta yaya zai rasa inda zai sai ƙauyen ku? Bai neme ni ba sai ku. In ba ka son ɓata maka rai, in ba ka son ka jawa kanka duka da ilahirin gidanku, kar ka sake kira na kan wannan magana. In ba haka ba zan mance akwai wani haɗi a tsakanina da kai. In ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanku. Nonsense," Alhaji da ke cikin faɗa ya faɗa yana kashe wayarsa gabaki ɗaya kafin ya bar wayar nan falo ya tafi ɗakinsa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.